Wani mummunan abu ya so ya ƙara faruwa a cikin ƙasarmu Nijar, amma Allah da ikonsa jami'an tsaronmu na ƙasar Nijar Allah ya ba su ikon dakatar da shi, abin bai faru ba. A cikin wannan hoton, kamar yadda aka rawaito, za mu iya ganin jami'an tsaro na ƙasar Najeriya, inda a cikin hoton dai za mu iya ganin Turawa guda huɗu tare da su. Ga yadda labarin ya kasance daga farko har zuwa inda aka tsaya. Wannan motar an yi nasarar dakatar da ita ne a cikin wani post da ke ƙasar Nijar na jami'an tsaro na ƙasar Nijar kenan. Da aka binciki motar, sai aka gane cewa ta fito ne daga Najeriya, kuma ko jami'an tsaro na ƙasar Najeriya ne aka samu a ciki. Da aka tambaye su wani abu ne ya kai su a can, suka ce ai sun kawo wata visite de courtoisie ne, ma'ana ziyara cikin ladabi da biyayya idan dai za mu fassara shi a yaren Hausa. Sai ai jami'an tsaro na ƙasar Nijar suka ce c'est une visite non annoncée, ma'ana ba a sanar da su ba, ba a ba su labarin cewa ai gashi gashi ba. Dama idan wannan zai faru, idan sojojin wannan ƙasa za su shiga ƙasa makwabciya, ana yin sanarwa ne. A wannan karo suka ce ba a sanar da su ba, don haka sai aka yi gaggawa aka mai da watan motar tasu daga inda ta fito. Mu dawo magana akan waɗannan Turawa guda huɗu da aka ɗau hotonsu tare da sojojin Najeriya. Abin da ya kawo su, kamar yadda suka bayyana, shine sun shigo arewacin Najeriya ne domin su kama ma Najeriya yaƙi da ta'addancin da suke yi, ma'ana su ba da tallafinsu akan harkar rashin tsaro kenan, kamar yadda dai suka faɗa. Da aka binciki identity ɗinsu, sai aka ga akwai ɗan Amerika guda, guda ɗan ƙasar Italy, biyun kuma 'yan ƙasar Australia. Wannan shine yake kan identity ɗinsu da aka bincika. Da aka zurfafa binciken gaskiya, sai aka gane cewa gaba ɗayansu mutanen Amerika ne, ba kamar yadda suke bayyanawa ba akan identity ɗinsu. Yanzu waɗannan sojoji na Najeriya da kuma waɗannan Turawan guda huɗu a cikin Nijar ne fa aka gansu sun tsallako. Jami'an tsaro na ƙasar Nijar suka yi nasarar dakatar da su, aka ɗau hotonsu, sannan kuma aka bincike asalin waye su, sai kuma aka gano. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya ne sojojin Amerika suka bar Nijar gaba ɗaya kenan. Aka cike takardu akan yadda za su bar Nijar, sannan ko an nuno su ga sunan lokacin da masu ke tashi cikin jirgi suka bar ƙasar Nijar. Sai yanzu gashi an kama wasu kuma mutane guda huɗu Turawa 'yan ƙasar Amerika tare da wasu sojoji na ƙasar Najeriya a cikin Nijar. A ina za su tafi kenan? Da a ce a wannan lokaci sojojin Nijar ba su yi nasarar dakatar da su ba, an bar su sun isa inda suka nufa, da komai zai iya faruwa. Irin waɗannan abubuwa kaɗan ne daga cikin abubuwan da ke faruwa a ɓoye, saboda wasu idan an yi nasarar dakatar da su, watakila wasu ba za a yi nasarar dakatar da su ba. Saboda haka ya kamata a tsaurara bincike sosai, ya kamata a kowane lungu da saƙo ya kasance ana samun jami'an tsaro waɗanda za su ci gaba da binciken irin waɗannan munanan abubuwa da ke shirin faruwa.